Daga nan kudu tana nan tana dawowa yamma, ta zo kusa da tsakiya yanzu. Za a ce yanzu da tunda ta zo tsakiya, to da dare da rana yanzu 'yan kwanaki 3 ko 4, munajjamai suka ce wato yanzu bambancin dare da rana minti 2 ne kawai. To ana nan za ta zo ta cike a dawo babu ƙarin minti 1 tsakanin dare da rana. Dare cif yake awa 12, rana awa 12, ba ƙarin ko sakan ɗaya. To waɗanda suke da wannan ƙaƙala ta wannan binciken, shari'a ta ce ko su ba a ba su dama su yi bayanin cewa ai tabbas yau ɗin nan wata ya tsaya a tashi da azumi, ba a ce haka ba. Kamilu zati, masanin tafiya, shari'u sai ya kau da kai gaban wannan, sai ya ce sumu li ru'yati, ku yi azumi in kun ga wata da idon. Kar a fi tauraro a ce to ai yau watan ya riga ya kama, saboda a manzila kaza, manzila kaza, irin ta ilimin taurari. Ba a yadda ba, sai dai a gan shi da ido. To idan aka gan shi, to ya ganin zai kasance? Mutum biyu adalai, adalai idan suka ga wata, to shikenan za su je gaya wa shugaba, shi kuma ya umarni da cewa adalai mutum biyu sun ga wata, su kuma yanzu an izini a ɗau azumi. Ko kuma cikar watan Sha'aban kwana 30. Idan ya cika kwana 30, to ba a buƙatar wani ya zo ya ce ai sai an ga wata. In dai wannan ƙidayar ta cika, ta tabbata, to shikenan za a tashi da azumi, kamar yadda in sallah ce shi ma ba a ga wata ba, to ran da in ya cika 30, kaga ba za a yi 31 ba, haka za a tashi da ƙaramar sallah. To saboda haka waɗannan mutane guda biyu, ko cikar Sha'abana 30 ko kuma ganin jama'a masu yawa, taron jama'a a haɗu, kowa ya ce ni na ga wata, wannan ma ya ce na gani, wannan ma ya ce na gani, wannan ma ya ce na gani, to wannan yayi, sai a tashi da azumi. Malaman fiqh suka ce ana iya la'akari da ganin mutum ɗaya a cikin al'umma waɗanda su ba su da alaƙa, ba su da masaniya da abin da ya shafi ilimin sama ko tauraro ko wani, ko kuma ma ba su da ahaliya ta muhimmanta lamarin addini a gurinsu. To idan mutum ɗaya adali ya ga wata, to za a iya aiki da wannan. To idan aka ga wata, to shi kenan, imsaki, kame baki daga cin abinci da sha'awar farji, za a kame daga hudowar alfijir zuwa faɗuwar rana. To za a yi niyya. Manzo Allah yana cewa innamal a'malu binniyat. Duk wani aiki sai da niyya. Ranar farko mu a mazhabinmu na Malikiya, idan kai niyyar azumin watan Ramadan, to wannan niyyar ta ranar farko ta haɗe maka gabaki ɗaya, domin ibada ce wacce akwai jerantuwa a cikinta, babu yankewa. Amma su kamar mazhabin Shafi'iyya suka ce a'a, azumin kulli yaumin ibada ce mai zaman kanta wacce batta da alaƙa da wacce ta wuce. Amma dai mu Imam Maliku ya ce shikenan, idan kai niyya a daren farko, to wannan niyyar ta wadatar da kai har zuwa ƙulla niyyar yin azumi. Ita kuma niyyar nan sai an kwana da ita.
Kar ya zama baka ci abinci ba, shikenan bacci ma ya ɗauke ka, an wayi gari aka ce ai an ga wata. A to ai dama ni tun jiya ma ban ci abinci ba, ina ganin abin da ya kamata kawai in zarce in kama azumi. Wallahi tallahi da sai dai in training ɗin yunwa kake yi, amma ba azumi kake ko wani abun kake yi daban, amma dai ba wannan ibada ta Ramadan. Ita ibada ce wacce sai ka shi ita ba wasa a cikin, a zahirinta kuma da baɗin. Saboda haka za ka kame daga cin abinci, mutum zai kame daga cin abinci. To yanzu suwaye waɗanda suka cancanta suke wajibi su yi azumi? Sharaɗai na yin azumi. Da farko al-Islam, musulunci. Komai zalaƙa kafiri da ƙoƙarinsa, in yi azumi Allah ba zai karɓa ba. Allah ba zai karɓa ba. Kaga farko Islam, musulunci. Ya zama wanda zai yi azumin nan wato musulmi ne, sannan ya zama kuma baligi ne. Baligi dama ita shari'a mu ta addinin musulunci duk ma babban ba ma iyaka azumi ba, hidabar Allah gabaki ɗaya ta game dukkan mu. Amma akwai wanda shari'a ta cire su. A nan ne za ka ji ana akwai sharaɗan wajabci, sharaɗan inganci. Masana suna cewa waya shimalul khitabu kullal mu'min, wato zancen Allah ya game baki ɗayan mu'mini. Sai aka ce lazar junun, banda mahaukaci. Shi mahaukaci Allah baya magana da shi. In ya ce kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, to ba a wanda mahaukaci a cikin wannan kum din, shi an cire shi. Wasi ba an cire yara, banda yaro. Wal gafili, da marafkani wanda ya rafkana, shi bai san a inda yake ba. Kamar misali an yi wa mutum aiki, an mai anesthesia, bai san a duniyar da yake ba, to hidabar Allah ba ta kansa. To saboda haka waɗannan su ne waɗanda shari'a ta cire su, ba a magana da su a cikin sha'anin azumi. To shi wannan imsaki da aka wajabta wa mai azumi, ba cin abinci, ba shan ruwa, ba jima'i. To abin da yake mafi ƙarin muhimmanci akan wannan suna tafiya tare shine duk kalma wacce take Allah bai yarda da ita ba, ba a yarda mai azumi yi ta ba. Duk wani aiki in Allah bai yarda da wannan aikin ba, ba ka da alaƙa yin wannan aikin, to Allah ya hana ka a cikin imsakin nan sai ka kame. Kar kana azumi mutum ya dinga maganganun da ba su dace ba, da maganganun da ba za su ƙara mai kusanci da Allah ba, maganganun da kawai wato sirri ake kiransu. To kaga alal haƙiƙa zaman majalisa da hirar duniya a zamanin azumi, wannan musulmi ba nasa ba ne. Abin da ake buƙata mu koma isa da zarar an ci ɗaya bisa uku nasa, sai shugaba ya shiga itikafi. Al-itikaf. Abin ya kuma gagiza kenan. Shugaba alaihi salatu wassalam sai a ɗauke shimfiɗarsa. Bayan shi fa kulli yaumin Ka duba ka gani, kulli yaumin shi yadda za ka je ka kwanta ɗin nan, ko kuma ka kwanta kai sallar isha, to shi kulli yaumin sai ya ƙiyamun layli. Allah ne masa izini, qumul layla illa qalila. To amma tare da haka kuma sai itikafi lokacin sai ya zo, to sai ya zama kaman ma a baya ba abin da yake yi. Kaga wannan yana daga abin da ya wajaba mu yi la'akari da shi. Sannan abu na gaba wajen mu'amala, duk mai azumi abin da ya wajaba a kansa shine kiyaye haƙƙi. Ma'abota haƙƙi, farko iyalan gidanka, ka tausasa musu, ka ba su haƙƙinsu wajen mu'amala ta yau da gobe, hatta 'ya'yanka. Ka lazamci karatun Ƙur'ani, ka lazamci karatun Ƙur'ani, ka lazamci ba da sallah a kan haƙƙi a kan lokacin. Mai azumi, tsai da sallah wajibi ne a kansa. Saboda me? Saboda ina ɗauke da wannan nauyi na imsaki cewa duk abin da ya waninci abin da Allah yake so ba zai yi ba. Sannan a abubuwa da mai azumi idan yana azumi ya wajaba ya kiyaye su, cewa meye zai zo ya ɓata masa wannan azumi. To na farko, kame wannan shine kar wani abu ya shiga bakinka, ya shiga maƙogwaranka, ya je uwar hanjinka. Komai ƙanƙantarsa ko ma mene, shari'a ta hana. In mutum ya sha ruwa, azuminsa ya karye. To amma akwai wasu abubuwa daban-daban waɗanda ake buƙatar wato mai azumi ya kiyaye su, waɗanda akwai waɗanda kai tsaye suke karya azumi, akwai waɗanda kuma saɓani ne tsakanin malamai, suna karya azumi ko ba sa karya azumi. Saboda haka yana daga abin da yake karya azumi shine duk abin da zai shiga bakinka. In ya shiga bakinka, izarce maƙogwaranka, to in ya tafi ta wannan matafiyar, to azuminka ya karye. To amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala, saboda ita wannan ibada, ibada ce kamar yadda na faɗa da babu wasa a cikin. Ana samun waɗanda ba sa iya ba. Akwai wanda mutlaƙan juriyar yunwa ya yi iya ƙoƙari daga safe zuwa 12 rana. To kaga wannan shari'a ta yi musu rangwame. Domin akwai wanda in ya kai 12 bai ci abinci ba sai ya halaka. Shi kuma Ubangiji ya ce, "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Allah baya kallafa wa rai abin da ba za ta iya ba, sai abin da za ta iya shi Allah yake dora mata. Shi sa Allah ya ce, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra." Baka da lafiya, to Allah ya ma izini ka ci abinci. Matafiyi ne kai, Allah ya maka izini ka ci abinci. Amma idan ka yi azumin a halin tafiya, shari'a ta ce wannan hanyar. Mata ya wajaba a cikin sha'anin azumin nan a lura da halin da suke kasancewa na abin da ya shafi al'adar da suke yi. Tun farko, kamar yanzu, wacce duk take da ramuwar azumin baya, to ta yi ƙoƙari kafin lokacin da zai shiga a ce kafara ta same ta.
Inda Ubangiji ya ce fa iddatu min ayyamin ukhra, tun daga wancan lokacin har kawo yanzu har dama ce wacce za ka iya rama abin da ke kanka. Amma ana bin ka azumi 10, ya zama yau kuma saura sati ɗaya a kama azumi, haka ka shiga inda kuma ba a so a shiga. Bisa farko kowa iwaiwaya baya, ana bi na azumi, ya rama abin da ake binsa na wannan azumi. Mace ta sha azumi, ta rama abin da ake binta na wannan azumi. Domin Allah yana cewa duk aikin ɗan adam nasa ne, illa sau, sai azumi. Allah ya ce wannan azumi nawa ne, kuma ni ne zan yi wa mai azumi sakayya da wannan azumin nasa. Saboda haka zama wajibi yan uwa su kiyaye alfarmar wannan wata, alfarmar wannan lokaci. Yana da akwai mandubatu na azumi da ake buƙatar. Karka ce aini ba ruwana, ba sai na yi sahur. A'a, shi ma wannan sahur ɗin ibada ne. Sai in ya zama la muhalata kai idan ka yi wannan zai zama maka mushkila, wannan shari'a ta maka rangwame. Amma shi sahur ɗin nan manzan Allah yana yin sa. Saboda haka a yi sahur. Idan aka yi sahur, a yi tsaye da sallah. Akwai wani abu da yake faruwa a daidai wannan lokaci. Da zarar azumi ya zo, to sai ka ga wato ina tsoron kar mu faɗa cikin wannan haɗarin da annabi yake cewa innamal a'malu binniyat. To nan gurin akwai yanzu abubuwan da suke faruwa. Za ka ga da asuba masallatanmu sun cika, sun ba su sun har waje an shimfiɗa tabarmi, tabarmin ma sun yi kaɗan. Amma ran ɗaya ga sallah sai kuma banda kuma Allah ya kai. To me ma'anar haka? Me ma'anar wannan? Ita wannan sallar ta wannan azumin ce, ko ku a'a dama kana fitowa sallah ne saboda kawai ka ci abincin sahur, ka cika cikin ka, dan ba a san a ci abinci a kwanta, ka san ciwo zai kama ka, ka fito masallaci kake tsaye da sallah a wannan, Allah zai kalle ka saboda wannan? Allah ba zai dube mu da wannan, kuma ba zai izinin wannan aikin namu. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Tsarkake addini ga Allah. Amma da zarar an yi sallah ɗaya ga sallah, za ka nema a cikin kaso 10, kaso 5 ba sa nan. Kowa ya koma ya biya kwanta, an daina wannan sallar. Saboda haka lallai mu kiyaye wannan, kiyaye wannan. Abinda zan ƙara ƙarfafa mana cewa mu kiyaye magana, harshen mu kiyaye mu'amalar mu a cikin kwanakin azumi. Akwai abin da mutum in ya aikata shi, Allah baya buƙatar azuminsa. Giba da ƙarya da faɗar abin da ba shi kenan ba, da suka da zage-zage ba aikin mai azumi ba ne. Ana buƙatar mai azumi ya zama ya samu suluki mai ƙarfi, ya igiyar tsakaninsa da Allah ta yi ƙarfi, yadda zai sadu da Allah ba tare da ainihin wato abubuwa masu tsarewa ba. To duba da yanayin lokaci, gaskiya daidai yanzu ne za a fara bayanin yaya al'amuran nan hukunce-hukunce da fuqaha suka ajiye a kan azumin nan, wanda ya kamata idan an zo dab da kuma azumin nan, ina ganin shawara ga ma'abuta wannan kwamiti wanda zai sake zuwa baya kuma ya zo a yi bayani na ci gaba da hukunce-hukuncen azumin, domin suna da yawa gaskiya, suna da yawa. Kuma yanzu gashi an gaya mun lokaci ya riga ya yi saura. Ina roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya isar da mu wannan azumi mai albarka, ya sanya kuma abin da duk za mu yi a cikin wannan azumi ya sa karɓaɓɓe ne a gurinsa. Akwai dare mai daraja, daren Lailatul Qadr, daren Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Daren Lailatul Qadr, an tambayi manzon Allah a ina yake, sai a neme shi a goman ƙarshe, a goman ƙarshe, kuma a mara ake neman sa, ko 21, ko 23, ko 25, ko 27, ko 29. Masana suka ce ai Ƙur'ani ya nuna mana cewa shi Lailatul Qadr ran 27, daren 27 shine daren Lailatul Qadr. Suka ce a ina aka samu wannan zance? Aka ce a Ƙur'ani aka samu shi. A Ƙur'ani akwai wata sura da ake ce da ita Suratul Qadr, ita ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. To suka ce idan ka duba za ka ga ta ita inna anzalnahu ta nuna ran daren 27, ran nan ne Lailatul Qadr. Aka ce to kamar yaya? Aka ce yanzu ka duba za ka ga Lailatul Qadr guda uku ce a cikin sura. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun. To an faɗi daren Lailatul Qadr sau uku, amma a kwashe uku a cikin 30, kaga saura nawa? Kaga 27. Suka ce ai ita kanta surar ma baki ɗayanta, gaba ɗayan surar kalma 30 ce, adadin kwanan azumi gaba ɗaya. To da an zo kalmar 27 za ka ga ta ce iya ita ce daren Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Kaga goma ke. Lailatul Qadr khairu, Lailatul Qadr khairu min alfi shahr, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Kaga 20 ke. Bi izni rabbihim min kulli amr. 25. Salamu hiya. Aka ce hiyan nan da Allah ya ce, to daren Lailatul Qadr kenan ran 27. An tabbata Qur'ani, ka san daga nan za ka gane zancen Allah ne, zancen Allah ne. Rana ce wacce mutum zai dage a wannan daren ya ta ibada. A cikin wannan daren akwai sirrin ijaba da yake sauka. Bayi su tsaya a cikin wannan dare, abin da ake faɗa a cewa za a ga ko kaza ko kaza, duk ba haka ba ne. Wani sirri ne na sirrin hadaratu zatin aliyyati da Allah yake sauko da shi a wannan daren. Saboda haka mu'minai a bi shi, rana ce da duk abin da ka roki Allah sai an samu. Allah ka riskar da mu da wannan albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.